Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi ya ratsa raina.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, barkanmu da warhaka. Yau za mu karanta muku sabuwar littafi mai suna Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi ya ratsa raina. Kibiyar so na yi ɗana.
Gaya gari ne wadda mutane sun dogara da noma da kuma kiwon shanu, wasu suna tura yaransu zuwa makaranta, wasu sun dogara da noma ne da iyalansu, wasu kuma suna burga don Allah ya hore musu abin duniya. Baba Lado ya bambanta da wasu a garin, ya umarci Maryam kar ta rena ɗan adam, kar ta riƙe mutum a zuciya. Zubairu da abokinsa Sadiq suna zama ne ba tare da wani na ciyar da su ba. Zubairu ya dogara da kiwon shanu wadda babansa ya bar masa. Sadiq kuma noma yake yi, ba wadda ya yarda da wani a tsakaninsu. Sadiq yana tunani ya zai je ya samu Zubairu ya masa noma da shanu. Sai ya tashi ya je gidan su Zubairu ya yi sallama. Zubairu ya marabce shi da fara'a ya ce, "Wallahi aboki ka yi sa'a, da na tafi ka san har gida ana bin mu don in ma mutane noma, abin da ya kawo ni kenan." Sadiq ya ce, "Kana nufin in maka noma?" Sadiq ya ce, "Eh, kuma gashi ban da kuɗi ba." Zubairu ya tashi a siye ya ce, "Haba aboki, ina tune da abin da ya faru bara, bana aikin baban giwa." Ya durkusa tare da kallon fiskansa ya ce, "Don Allah aboki, abin da ya faru bara ba zai faru kuma ba. Za ka yi min noma, idan damuna ya kare zan baka buhun masara 5. Damuna ya zo ban da kuɗin noma, don Allah ka taimaka min." "In taimaka ma?" Zubairu ya ce tare da riƙe bakinsa da hannunsa. "Ai bara ka samu amfanin gona kuma ka ɗiba galaba. Ina ka yi da kuɗin da ka sayar da amfanin gonan? Ko ka mai da ni wadda bai iya irga hannunsa ba ne?" Sadiq ya ɗago kansa a hanzarce ya miƙe tsaye cike da haushi. "Baka san budurwan da nake tare da ita ba ne ko baka san rayuwar da muke ciki ba? Maryam ta cinye min kuɗina, kai ma ka san rayuwar da muke ciki. Kafin ka samu budurwa sai ka kashe kuɗi, to wani kuɗi kake nema ko?" Zubairu ya ɗago kansa tare da zuba masa ido ya ce, "Maryam da na sani kake nufi wadda ba ta rena ɗan adam? Eh, Maryam 'yan gidan Baba Lado ba? In yarda da kai kenan domin Baba Lado bai son sharri." Sadiq ya riƙe hannunsa ya ce, "Mu je wurin mai gari idan baka yarda da ni ba, mu yi yarjejeniya a gabansa." Zubairu ya girgiza kansa ya yi shiru ba tare da ya ce wani abu ba. "Ya kake kallo na haka?" Sadiq ya ce, "Mu tafi mana." Sai Zubairu ya ce, "Mu tafi." Isowansu gidan sarki, Sadiq ya shiga fadan sarki da takalmi. Dogarin sarki ya zuba masa bulala a kansa ya yi ihu. Wazirin sarki ya masa tsawa ya ce ba a ihu a fada kuma ba a shiga fada da takalmi. Sadiq ya fita da takalminsa waje tare da kaikaya wurin da bulala ya same sa, yake cewa, "Wallahi bulalan nan yana da zafi." Sai Zubairu ya ce, "Ranka daɗe, yarjejeniya mun zo mu yi a gaban ka ka shaida." Wazirin sarki ya ce, "Yi magana, sarki na ji." Sadiq ya riga shi magana ya ce, "Ranka daɗe, na cewa abokina Zubairu ya yi min noma, idan damuna ya kare zan bashi buhun masara 5. Shine mun zo mu yi magana a gaban ka ka shaida." Sai sarki da waziri sun yi magana a sirrance. Waziri ya ɗauko littafi da alkalami ya rubuta sunayensu suka sa hannu. Sai waziri ya ajiye littafi a inda ya ɗauka. Sarki ya ce, "Gashi waziri ya rubuta sunanku, wannan zai zama shaida kun yarjejeniya a gabana. Tun da shike kun zo nan fada, za ku kawo la'adan da za a je a nan fadan. Ina umurce ku, mai noma zai kawo buhu masara 1." Sai Sadiq ya zura idanunsa ya ce, "Tashin hankali," haka ya ce a zuciyan shi. Sarki ya kara da cewa, "Mai kiwon shanu zai kawo min 2,000." Zubairu ya gyara zamansa ya ce, "Mun gode ranka daɗe, ni satin gaba zan kawo maka nawa, abokina kam sai damuna ta kare zai kawo ma nashi." Sarki ya sallame su suka tafi.
Suna hanyar tafiya, kowa jikin shi a mace don abin da sarki ya nema a wurinsu. Washe gari Zubairu ya yi wa Sadiq noma ba tare da an biya shi ba.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi.
Sadiq ya zo gida ya ɗauko taburma da matashinsa ya jingina kusa da dagan ɗakinsa ya kwanta yana tunani ya zai kawo amfanin gona idan damuna ta ƙare. Yana cewa idan na samu buhun masara 50 da kai zan kawo ne ko da mota, kuma zan ba wa sarki buhu ɗaya da kuma abokina zan ba shi buhu 5, amma fa abun nan bai yawa ba. Yanzu ya zan zalunce Zubairu abokina, tunda sarki kan ba zan iya zalunta ba. Hakan shi ma Zubairu yana tunani anya anya sarki da Sadiq ba su haɗa baki a kansa ba, to ya zan kawo 2,000 a matsayin me kenan? Sai ya fita kofan gida ya hango Maryam tana tafiya, ya bi ta da guduwa ya ce, don Allah ina so in tambaye ki kuma gaskiyan magana nake so na ji, komai zan baki. Ta ce, lafiya ka zo min haka a fusace? Tambaye ni to. Ya ce, da gaske kin cinye kuɗin Sadiq har ya rasa na noma? Me ka ce? Maryam ta tambaye shi, ina ka samu wannan gulman? Wa ya gaya maka? Ya ce, da gaske kin cinye kuɗinsa ne? Shi ya gaya maka ne ko wani? Me ka ce? Maryam ta tambaye shi, ina ka samu wannan gulman, wa ya gaya maka? Ya ce, da gaske kika cinye kuɗinsa? Shi ya gaya maka ne ko wani? Shi ya gaya min cewa wai ke kika cinye kuɗinsa har ya rasa na noma. Shi ne na yi masa noma a kan bashi. Maryam ta shiru tana kallon Zubairu ba tare da ta ce wani abu ba. Zubairu ya kara da cewa, kin yi shiru ko da gaske ne? Maryam ta ce, me ya haɗa ni da wannan masharracin bawan Allah? Ina binsa da alheri shi kuma sharri yake bina da shi. Ko shi ya sa su Farida suna gudunsa ne? Bara ya samu amfanin gona mai yawa, hakan ya sayar. Ban san inda ya yi da kuɗinsa ba, kuma bai nema shawara a wurina ba. Shi ne zai ɓata min suna a gari? Zubairu ya ce, mu je gidansu don yana gida. Suka kama hanyar zuwa gidansu Sadiq. Isowansu gidan, sai Zubairu ya ɓoye a bayan ƙofa. Sai Maryam ta yi sallama, Sadiq ya amsa. Yana shirin zuwa gona ya ɗaura irin masara a buhu. Ya fito kofan gida ya ga Maryam siye a kofan gidansu. Ya yi murmushi tare da kallon fuskanta. Ya ce, Maryam matata, sannu da zuwa. Maryam ta kalle shi sama da ƙasa, don Allah ka bar ni masharraci, yaushe na cinye kuɗinka har ka rasa na noma? Sadiq ya yi shiru yana kallonta ba tare da ya ce wani abu ba. Don zuciyar shi ya buga idan sarki ya san cewa ya yi karya, to zai rasa kuɗin da ya ɓoye, sannan kuma asirinsa zai tono. Maryam ta kara da cewa, ka yi shiru ba za ka yi magana ba ne? Sadiq ya ce, ina kika samu wannan maganan? Sai Zubairu ya fito daga inda ya ɓoye ya ce, kai ne ka ce ta cinye kuɗinka har ka rasa na noma. Sadiq ya buɗe baki yana kallonsa, yawo ya fara fita daga bakinsa. Maryam ta ce, ka dube ni sama da ƙasa, ba ni irin wadda kake tsammani ba ne, ba ni irin 'ya mace masu cin kuɗin samare ba. Abun wurin mutum baya rufe min ido. Na gode Allah da ya bar ni da iyayena suna biya min buƙata gwargwadon abun da Allah ya hore musu. Bana roko, bana kwaɗayin abun hannun mutum, to yaushe na cinye kuɗinka? Bana kwaɗayin abun hannun mutum, to yaushe ka ban kuɗi har na cinye maka? Kana yaɗa ni a gari, idan ba ka so na ka faɗa min saboda ina zama da kai ne ko za ka canja halinka. Tunda kai sharri za ka yi min, kar ka sake zuwa wurina a matsayin masoyina. Zubairu ya fuskanci Maryam ya ce, gaskiya kar ki bar wannan magana, don idan kin kula ko ina kika je mutane suna nuna ki, kuma na san akan maganan da Sadiq yana yawo da shi a kanki, ana kallon ki, ya ɓata miki suna a gari. Ga ki da iyaye wadda za su baki duk abin da kike nema, wani ya zo ya ce kin cinye masa kuɗi?
Maryam ke mace ce wadda ba ta kula mutum da abun da suke faɗa a kan mutum. Maryam zuciyanta ya fara bugawa domin ta kula mutane suna nuna ta. Ta tambayi Zubairu, Sadiq ya ɓata min suna a gari, gashi nuna ni kawai ake yi. Tunda kai abokinsa ya zan yi? Shawara kike nema a wurina? Zubairu ya ce, idan shawara kike nema a wurina zan ji daɗi, saboda na kula ni ma yana so ya zalunce ni. Haba, wallahi, to ba zan bar wannan magana ba, Maryam ta ce, kuma ba zan sake yi abokantaka da shi ba. Ki kai kara wurin sarki, Zubairu ya ce. Ina tunanin wannan a zuciyana don idan ban kai kara wurin sarki ba, mutane ba za su san gaskiyan magana ba. Suka kama hanyar zuwa gidan sarki ba tare da sanar da Baba Lado ba.
Ta burge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fata ɗaɗa ne.
A duniyar so dacewa.
Isowansu gidan sarki suka yi sallama, suka shiga fada, suka durkusa suka gaishe da sarki. Sarki ya amsa. Sarki ya kalle su duk tsammaninsa Zubairu ya kawo masa kuɗin da suka yi magana a kai. Ta wani gefe kuma waziri yana saman ya kawo macen da zai aura. Sarki ya ce, me ya kawo ka Zubairu, akwai wata damuwa ne? Waziri ya tambaye sa, ka samu budurwa ne za ka zo ka nuna mana? Sarki da waziri suka kalli juna. Zubairu ya ce, a'a ba budurwa na ba ne, kuma ba wani damuwa na kawo muku ba, illa mun kawo karan abokina Sadiq ya ɓata wa Maryam suna a gari, wai ta cinye masa kuɗinsa kuma karya ne, kuma yana magana wai har ya rasa na noma. Sarki ya yi shiru ya miƙe tsaye ya ce wa ɗan Jinkamshi, ina so in ga Sadiq a nan yanzu. A fusace ɗan Jinkamshi ya tashi ya tafi. Bayan minti 10 ɗan Jinkamshi yana kofan gidansu Sadiq. Ya yi sallama, Sadiq ya amsa. Ya hango dogarin sarki a kofan gida, jikinsa ya basa cewa Maryam da Zubairu sun kai karansa wurin sarki. Ya fito a fusace ya ce, sarki na nema na ko? Kamar ka sani, ɗan Jinkamshi ya ce tare da riƙe hannunsa. Sadiq ya zura idanuwansa tare da cewa, ba za ka bar ni in shirya ba? Ai ma damuna ba ta kare ba. Ɗan Jinkamshi ya masa sawa ya ce, wani shiri za ka yi, an ce maka dambe za a yi? Ya ɗaga shi sama ya fara tafiya da shi. Sadiq ya ce, don Allah ka sauke ni kasa za mu tafi. Sai ɗan Jinkamshi ya soke shi kasa. Sadiq ya kara da cewa, kar a yi min sharifa domin duniyan nan akwai munafukai, kai ma ka sani ba wani maganan da za a faɗa a kaina. Ku yarda. Za ka tuna lokacin da mun yarjejeniya a gaban sarki da alaman ina da gaskiya kenan. Ka yi min shiru da bakinka, ɗan Jinkamshi ya ce, in babu zan sake ɗaga ka kamar na ɗazu. Sadiq ya yi shiru, duk tunaninsa za a bulale shi. Idan ya tuna lokacin da dogarin sarki ya zuba masa bulala a kansa don ya shiga fada da takalmi. Suka shiga cikin fada, Sadiq tsoro ya bi jikinsa domin bai da gaskiya. Ya durkusa a gaban sarki ya gaishe shi, sarki ya amsa tare da kallonsa. Sarki ya tambaye shi, ka san wannan yarinya? Tare da nuna Maryam. Eh, na san taron ka daɗe. Zubairu, sake faɗa mana abin da ya faɗa kanta. Waziri ya ce, tun da shi ba zai faɗa ba. Zubairu ya ce, abokina Sadiq ya ɓata wa Maryam suna a gari cewa ta cinye masa kuɗinsa har ya rasa na noma. Ni kuma na tambayi Maryam ko da gaske ne ko karya, sai Maryam ta ce min karya yake yi, har ma mun je gidansu bai iya ce komai ba, sannan mun kawo kara a gabanku. Sarki ya ce, Sadiq ka ji abin da aka kawo kara a kanka. Da alama baka jin gari, amma kafin magana ya zama haka akwai yanda aka yi. Maryam ta ce, haka ne ranka daɗe, Sadiq ya same ni a gidanmu wai yana sona. Ban amince masa ba, sai ya yi min misali da halina, shi ma hakan yana so halinsa ya zama. Ya sake ce min shi ɗan sarki ne, haka nan ma ban yarda da shi ba. Ya tura min abokinsa, abin da ya faɗa min haka shi ma abokan nasa suka faɗa min. Sun nuna min gonan shi. Sadiq ya masa mini. Kuma shekaran ne ya samu amfanin gona mai yawa. Na ba shi shawara kar ya sayar da amfanin gonan da wuri, shi kuma ya ƙi bin nawa.
Bayan ya sayar da amfanin gonan, ya fara ɓoye min har zai kai wata ɗaya bai zo wurina ba, ni kuma ban damu ba. Sai wata rana ya same ni a hanyar zuwa gona, ya ce mini wai bashi da kuɗi, ni kuma ban yi masa magana ba, sai na kama hanya na ina tafiya. Hakan ya biyo ni, sai na ce masa ni ba 'yar iska ba ce, idan kana so ka yi magana da ni ka same ni a gida. Shine wata rana ina tafiya sai abokinsa ya same ni da guduwa ya faɗa min abin da Sadiq yana faɗa a kaina.
Ki fata burge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fata ɗaɗa ne.
Sarki ya ce, wato Zubairu da Sadiq makaryata ne kuma macuta. Na ji labari Sadiq ya sayar da amfanin gonansa. Abun ya ban mamaki yadda Sadiq yana nema a yi masa noma akan bashi, kuma gashi bai da iyali. Sadiq yana so ya zalunci abokinsa har da ni ma sarki. Yanzu Sadiq, za ka kawo kuɗin da ka ɓoyen nan? To masu sauraro, a nan za mu saya. Ku dakace mu a kashi na biyu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna subscribe.
Tattausan lafazi.